Filin nishaɗi.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin mu mai farin jini na filin nishadi, wanda hukumar gidan talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma ta ɗauki nauyin kawo muku ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Sai ni da zan karanto muku, Khadija Awwal. A yau labarin da na zo muku da shi, wani bawan Allah ne ya gamu da wani dattijo, wannan dattijon kuma malamin sa ne, yana ɗauke da kaya a kansa, sai ya je zai ɗauki kayan dattijon nan kuma malaminsa. To ana haka sai ga mahaifinsa a hanyar shi ma suka haɗu ɗauke da kaya a kansa. Sai wannan bawan Allah ya juya ya kalli mahaifinsa da yake ɗauke da kaya, ya kuma juya ya kalli wannan dattijon wato malaminsa, ya rasa kayan da zai ɗauka a cikinsu. Kawai sai wannan bawan Allah ya yanke shawarar ɗaukar kayan da mahaifinsa ke ɗauke da shi a kansa. Shi kuma mahaifin wannan bawan Allah da ya ga haka sai ya ce da ɗan nasa ya ɗauki na wannan dattijon wato malamin nasa. Wannan bawan Allah ya ɗauki kayan dattijon ya bar na mahaifin nasa, ya ɗauki wannan kayan dattijon wato malaminsa ya kai masa zuwa gida. Sai da wannan bawan Allah ya koma gida yake tambayar mahaifin nasa dalilin da yasa ya ce ya bar nasa kayan ya ɗau kayan malamin nasa. Sai mahaifin nasa ya ce ai su malamai iyaye ne masu ba da tarbiyya da kuma ladabi, malamai magada annabawa ne.
Ali Amadu Bello, mutum na shi mahimmi, mai son alheri, mai son zumunci, ga sada zumunci, sannan ga addini, sannan ga alheri, kana ga baiwa, kannan kuma ga kyauta wurin Amadu Bello.
To masu sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen labarin namu a cikin shirinmu mai farin jini na filin nishaɗi, wanda hukumar gudanarwa ta talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma ta ɗauki nauyin kawo muku. A madadin abokanan aiki ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai wanda ya tace mana sautin Umar Ishaq Umar Sharaɗa, ni da na karanto muku shirin Khadija Awwal nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 garkuwar al'umma.
Ali Amadu